نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan masallaci na Ihya Sunna da ke Tudun Wada kan titin Dallato a cikin birnin Sokoto domin ci gaba da karatun tarihin Hadal Habib Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam a cikin littafin Siratun Nurul Yaqin fi a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 22 ko 21 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam 1244, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu shekara ta 2022. Wannan shine majalisinmu na 10 da 23. Wannan shine majalisinmu na 10. Za mu tashi daidai gabar da mala ya ce tafshiru Taurata bihi, wato yadda Attaura ta yi bushara, ta yi sanarwa ga al'ummar duniya da zuwan annabin ƙarshen zamani, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mala ce anzalallahu Taurata ala Musa muhtawiyatan ala shara'i allati tunasib ahli dhaka zaman. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da littafin Attaura akan annabinsa Musa alaihi salatu wassalam, wanda wannan littafin ya ƙumshi shari'o'i wanda suka dace da mutanen wannan zamani. Domin dama dukkan addinin da yake na Allah ne ana ce mai addini as-samawi, wato addini zo daga sama, to yana da munasaba li kulli zamanin wa makanin wa ashkhasin. Ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane irin yanayi, sannan kuma ya dace da kowane irin mutane. Saboda me? Ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Idan Allah maɗaukakin sarki shi da ya yi halitta bai san halittar ba, wa zai iya sanin su? Ba wanda zai iya sanin su. To tunda Allah shi ne ya halicci mutanen, ya halicci zamanin, ya halicci yanayi, to shi ne ya san abin da ya dace da waɗannan abubuwa ɗin. Mala ya ce wa nawaha fiha bi zikri kathiran min al-anbiya alladhina alima Allahu annahu sayursiluhum. Kuma wannan littafin na Attaura nawaha ya wato yi bayani, ya shahara, ya dinga ambaton da yawa daga cikin annabawan da Allah maɗaukakin sarki ya shirya cewa zai aiko su nan gaba. To sai aka ambaci sunayensu a cikin Attaura, aka gaya mu mutane cewa fa nan gaba za a aiko wa'annan annabawa ɗin. Famimma ja'a fiha tafshiran bi rasulina alkarim khitaban li sayyidina Musa alaihi salatu wassalam. Na daga cikin abin da ya zo a cikin wannan Attaurar shine yin bushara ga al'umma da zuwan annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alaihi wasallam. Ana gaya ma annabi Musa, Allah yana magana da shi cewa zai aiko annabin ƙarshen zamani. Yana cewa wa sawfa uqimu lahum nabiyyan mislaka min baini ikhwatihi. Yana gaya ma annabi Musa, wannan magana ce ta Allah a cikin Attaura, cewa ka sani ya kai Musa alaihi salatu wassalam, da sannu zan tayar da wani annabi kwatankwacinka a cikin ɗan uwansa. Wa aj'alu kalami fi famihi, zan sanya magana ta a cikin bakinsa. Wa yukallimuhum bi kulli shay'in amuruhum bihi, sannan zai riƙa yi wa mutane magana, zai riƙa sanar da al'ummarsa da dukkanin wani abu da na yi masa umarni da shi. Wa man lam yuti kalamuhu alladhi yatakallamu bihi bismi fa ana alladhi antaqimu minhu. Dukkanin wanda ya ƙi yin biyayya ga wannan maganar da annabin yake faɗa, wannan saƙon nawa da annabin yake zuwa da shi, wanda yake yana wakilta ta ne yana faɗa, to Allah ya ce ni ne zan ɗauki mataki a kansa. Fa'amman nabiyyu allazi yatajarra'u alayya bil kibriya, amma wanda yake riya cewa shi annabi ne, yana magana saboda isa da girmamawa, yana jingina makasan annabta ta ƙarya. Wa yatakallam bismi bima lam amur bihi, yana yin magana da sunana, yana wakilta ta, yana cewa ni na faɗa, ni na aiko sa. Aw bismil alihatil ukhra, ko kuma bayan ya ambaci sunana sai gamin gambiza kuma ya ambaci sunan wani abin bauta wanda ba ni ba. Allah ya ce falyuqtal, wannan hukuncinsa shine a kashe shi. Ai wanda yake ya taqawwalu ala Allah, yake yi wa Allah kiran ƙarya, yana cewa shi annabi ne, shi manzo ne, shi Allah ne ya aiko shi. A wani al'umma ma ai an yi su ko tun zamanin da, zamanin sabaiwa aka yi Musailama ko Musailamatul Kazzab ya fito tanabba, ya ce shi annabin Allah ne. To irin su ake magana nan, domin shi da ma annabi Allah yana kare daga me? Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Saboda haka duk annabin Allah baya yau Allah kiran ƙarya ya jingina ma Allah maɗaukakin sarki. Wa idza ahbabta an tumayyiza bainan nabiyyi sadiq wal kadhib, kai bawa idan kana so ka tantance, ka rabe zare da abawa, ka tabbatar da wane ne annabiyu sadiq, wane ne annabiyul kadhib. Mutane sun zo suna da'awa, Zaidu ya ce shi annabi ne, Amru ya ce shi annabi ne. Idan kana so ka ɗauki ma'auni wanda za ka saka ka gane cikinsu wane ne annabin ƙarya, wane ne annabin gaskiya, shine fahazihi alamatuka. To waɗannan alamomin da za a ambata gaba su ne za ka riƙe su zama ma'auni a wurinka. Abu na farko, annama qalahu nabiyyu bismil rabbi, duk abin da annabi zai faɗa da sunan Allah, ya wakilci Allah maɗaukakin sarki a cikin faɗar wannan abun, walam yahdus, wannan abun bai faru ba. Akhbara bil mustaqbal, annabi ya bayar da labari cewa abu kaza zai faru nan gaba, sai lokacin da ya ambata ya abun bai faru ba, to fahuwa kazibun, wannan annabin ƙarya ne, ba Allah ne ya aiko shi ba. Yuridu ta'zima nafsihi, kawai yana son ya samu girma ne, a bashi matsayi, shi yasa ya ƙarya ce shi annabi ne. Walidhalika la takhshahu, to saboda wannan kar a ji tsoron shi.
A ƙaryata shi, a bijire ma abin da ya faɗa, domin ba Allah maɗaukin sarki ne ya aiko shi ba. Kenan wannan a cikin Attaura ana nuna cikin ayatul anbiya ko mu'jiza ta anbiya shine me? Shine suna ba da akhbarul mustaqbala, suna bayar da labarin abin da zai faru nan gaba. Wanda idan muka kalli shirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da irin wa'annan abubuwan ko daban. A nan malam zai yi mana ishara zuwa ga farkon Suratul Rum, abin da manzon Allah ya faɗa da kuma abin da ya faru da abubuwan da suka gudana akan wannan. Malice wai qulul yahud, Yahudawa suna cewa inna hadhihi al-bushara li Yusha bin Nun khalifatu Musa alaihi salatu wassalam. Wannan bushara ce wato wadda Yusha bin Nun, wanda ke shine khalifa na Musa alaihi salatu wassalam, yayi, ma annahum kanu yantazirun fi muddatil masih nabiyyan akhar, ko kuma suna cewa ai wannan abin da ake nufi ana nufin shine Yusha bin Nun. Malai ce ma annahum, tare cewa su kanu yantaziruna fi muddatil masih nabiyyan akhar ghayr al masih, kuma alhali a lokacinsu, lokacin Almasihi Isa alaihi salatu wassalam, suna jiran Allah ya tado da wani annabi wanda ba shi ba. Fa innahum arsalu li Yuhana al-Ma'tadan Yahaya, domin wata rana sun aika zuwa ga wato Yuhana. Wannan ya amfani da language na mi? Na Kiristoci. Yanzu sun ce Yuhana suna nufin mi? Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam. Yas'alunahu an nafsihi, sun shirya wani kwamiti suka ce da Allah ku je ku tambayen mana Yahaya, ku yi mai wannan tambayoyin guda uku. Sai suka je, faƙalu lahu, suka ce mai a anta Iliyan ko Iliyan, shin kai ne Iliyan? Faƙala la, ya ce a'a. Faƙalu, suka ce antal masih, kai ne Masihu? Faƙala la, ya ce a'a. Faƙalu antan nabi, kai ne wannan annabin da aka ce za a aiko? Faƙala la, sai ya ce a'a. Faƙalu, sai suka ce ma bika idan tu'ammad idza lam takun Iliyan wala Masih wala nabi. Shi a to kai akwai abin mamaki tare da kai, ka ce ba kai ne Iliyan ba, ba kai ne Masihu ba, kai ne annabin da za a aiko ba, sannan kuma gashi mun ganka tu'ammad. A lokacinsu yin attagamisu fin nahar abu ne wanda yake gairu ma'aruf. A ga mutum ya shiga cikin ruwa babba yana iyo yana fitowa. Don haka suka gaina suka kama wata baiwa ce, wata mu'jiza yake da ita. To shi yasa sai aka yi kwamiti aka turo mai wannan tambayoyin. Duk sai ce a'a, shi ba ko ɗaya ne daga cikin waɗannan abubuwan ba. Malai ce fa hadha tadillu ala anna at-taurat tubshiru bi Iliyan wal Masih wan nabi lam ya'ti hatta zaman al Masih. Malai ce kenan wannan ya nuna cewa littafin At-Taura ya kasance yana yin bushara da waɗannan annabawan guda uku, kuma ko a lokacin shi Almasih ba su zo ba. Thumma inna at-Taurata taqul, sannan kuma a cikin Attaura ana cewa fi sifatin nabi, a dangane da abin da ya shafi siffa ta manzo, innahu mislu Musa, cewa manzon zai zo ne kwatankwacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa qad nassat fi akhir sifr tathniya ala annahu lam yaqum fi bani Isra'ila nabiyyun misla Musa. Sannan kuma a cikin littafin su an faɗa ɓaro-ɓaro cewa a cikin Banu Isra'ila bayan wucewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba a taɓa yin wani annabi kwatankwacin Annabi Musa ba. Warada fi hadhihi bushara Annan nabiyya alladhi yaftari ala Allahi yuqtal. Sannan kamar yadda muka karanta, ya zo a cikin wannan bushara da muka karanta cewa duk annabin da yake yi wa Allah ƙarya, hukuncin sa aimi a kashe shi. Fi bani Isra'ila. Wa yushbihu zalika, wannan kuma yayi kama da fil Qur'ani, abin da cikin Alqur'ani, qaulullahi ta'ala fi suratul Haqqa: walau taqawwala alaina ba'd al aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu watin. Ma'ana kenan hukuncin ya kamanci shi na da mi da juna. To yanzu a nan an nuna cewa za a aiko wani annabi bayan wa? Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A cikin wani littafi? A cikin Attaura. Ya sifan wannan annabin yake? Mithla Musa, mithla Musa, kamar annabi Musa ne. To a nan ne babban malamin comparative muqaranatul adyan, shine Ahmad Deedat, ya yi comparing, ya haɗa kamanceceniya da ke tsakanin annabi Musa alaihi salatu wasalam da annabi Isa, da kuma da ke tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabi Musa alaihi salatu wassalam, domin a gane cikin suwa ake nufi. Tun da kafin aiko annabi, lokacin annabi Musa ba aiko annabi Isa ba ko? To kenan Yahudawa suna iya cewa annabin da ake nufi za a aiko shine waye? Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ba Muhammad ba ko? To idan muka tsaya ma a nan wurin, me ya sanya ba su yi imani da shi ba? Aisha suka zama Yahudawa da me? Nasara. Yahudawa su ne mabiyawa annabi Musa alaihi salatu, Nasara fa mabiya annabi Isa. To ku Yahudawa, idan kun yadda cewa manzon ku annabi Musa alaihi salatu wassalam, busharar da yi da annabin zai zo bayansa shine annabi Isa, to me hana ku yi imani da shi? Eh, idan ba ku yadda shi ba ne ba, kuna ganin ba shi ba ne, to tunda annabi Muhammad ya zo, me hana ku yi imani da shi? Ya zo a cikin Al'ahadul Qadim, wato Old Testament nasu. Sheikh Ahmad Deedat ya tattauna da waɗansu manyan fada-fada ɗinsu akan wannan. Ya ce tun da har yanzu a cikin Attaura akwai mithla Musa, to mu kalli wannan misaliya ɗin mu ga yadda za mu kwatanta ta. Kiristoci suna cewa annabi Isa Allah ne ko? Wasu suna cewa kuma ɗan Allah ne. To shi annabi Musa fa, akwai wannan akan shi? Babu. Sun yi kamanceceniya? Ba su yi ba. Saka sun samu bambanci ta wannan ɓangare ɗin. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, tarihi a cikin Attaura ya nuna, a cikin Ƙur'ani ya nuna cewa ya yi aure ko yana da iyali. Shi fa annabi Isa bai yi aure ba. A wurinsu tarihin Injila, Bible, bai yi ba. A wurinmu bai yi ba. Sun yi kamanceceniya? Ba su yi ba. Abu na uku, cewa shi annabi Isa alaihi, annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo bi shari'a wa ahkamul jadida. Allah ya ba shi shari'a sabuwa, ya ba shi hukunce-hukunce sababbi. Amma shi annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo ne ya jaddada shari'ar da ta gabace shi. Shi ya sanya ya zo a cikin littafin su na Bible, annabi Isa yana cewa: "La tazunnu anni ji'tu li anquda annamusa aw al anbiya", cewa kar ku yi tsammanin ni na zo ne da wani abu sabo irin wanda ake ba annabawa ko irin wanda mala'ika yake zo ma annabi da shi na wani saƙo. Ya ce ni ba da wannan na zo ba. Ma jitu li anquda bal li akmul, ni na zo ne domin kawai in cika shari'a wanda ya gabace ni. Shi ko yanzu ka ɗauko Bible za ka karanta sura 5 ba ka samu hukunci, saboda ba mi Ba hukunce-hukunce da yawa a cikinta. To haka kuma idan muka kalla Annabi Isa alaihi salatu wassalam, abu na huɗu shine ko na biyar, daha nafsahu, ya sadaukar da rayuwarsa, ya bayar da jinin shi domin me? Ya ceci duniya, kamar yadda Kiristoci suke cewa. To shi Annabi Musa fa, Annabi Musa ya yi rasuwa irin ta al'ada wadda mutane suka saba. Su a wurinsu an kashe shi domin me? Ya ceci al'ummar duniya. Mu kuma a wurinmu bal rafa'ahu Allahu wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya gaya mu cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Suke nan mu a wurinmu al'ummar musulmi, Annabi Isa yanzu yana ina? Yana sama. Zai dawo ko ba zai dawo ba? Zai dawo. Su kuma a wurinsu an kashe shi domin ya ceci sauran al'umma. Amma duk Yahuda da Kiristoci sun yarda da cewa Annabi Musa ya yi rasuwa kuma zuwa ga Allah yadda sauran bayan Allah suke yi. A nan wurin ma akwai mi bambanci tsakaninsu. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta shi da Annabi Musa, za ka cewa akwai kamanceceniya. Na farko dai dukkansu sun zo da shari'a sabuwa, dukkansu sun yi aure yadda ake aure na al'ada, sun zauna da iyalinsu yadda ake zama. Sannan dukkansu kuma sun yi mutuwa ta me? Sun yi rasuwa ta al'ada irin wadda aka saba ga gani cikin mutane. A cikin wannan nassin na Attaura an ce yukallimuhum bi kulli ma ausa bihi, annabin nan da za a turo zai sanar da mutane, zai umarci su duk abin da an ka gaya masa. To sai mu koma cikin Bible mu ga Annabi Isa ya gaya ma mutane dukkanin abubuwan, ko waɗansu ya jinkirta su, ya ce akwai wanda zai zo ya faɗa. Ya zo a cikin Bible, Yohana, Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam, ko a cikin Bible na Surar Yohana cewa inna li umurun kathira. Annabi Isa ya ce ni ina da abubuwa tare da ni masu yawa, ai da la aqulu lakum, abubuwan da ba zan gaya muku su ba, walakin la tastati'una an tahmalu an, domin ko na gaya muku yanzu sun muku nauyi, ba za ku iya ɗaukar su ba. Wa amma mata ja'a zaka ruhul haq, ya ce amma yau da gobe idan ta yi halinta, wannan ruhul haq, manzon da Allah zai aiko ya zo, fa huwa yurshidukum ila jami'il haq, to shi duk abin da yake na gaskiya ba abin da zai rage muku, komai sai ya gaya muku, domin shi shine annabin ƙarshen zamani, ba zai jira in wani annabi ya zo ya faɗi wani saƙo ba, komai da komai zai tattara ya faɗa. La'annahu la yatakallam min nafsihi, domin shi duk maganar da zai yi ba da kanshi yake yin ta ba, bal kullu ma yasma'u yatakallamu bihi, baya magana sai da abun da Allah ya sanar da shi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun allamahu shadidul quwa. Yanzu a cikin abin da Attaura ta zo da shi na wannan sifofin, wani annabi ne Annabi Musa ke bishara da shi? Annabi Isa ne ko Annabi Muhammad? Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda haka shi sa za ga cewa duk wanda yake bibiyar Bible da gaske to zai musulunta. In ka kwatanta percentage, nisba mi'awiyya Bisa 100 ka kalla Kiristoci da Yahudawa, su suka fi shiga musulunci? Idan an musulunta sau 10, za ka ga tara Kirista ne musulunta, ɗaya ne ba Yahudi. Saboda mi? Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wa ma lana alla nu'mina billahi wa ma ja'ana min al-haqq. To Kiristoci akwai da yawa daga cikinsu wanda suke son gaskiya, amma su Yahudawa to sai dai Allah ya sauwaƙa, su ba gaskiya ce gabansu ba. Saboda haka dai littafin Attaura ya tabbatar da zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Daidai wannan gabar Ibn Kathir yake cewa idan mun kalli Alkur'ani za mu ga cewa su annabawan guda uku su kuma duk suna da mumathala ko tashabbuhi a cikin wani abu guda ɗaya. Shine Allah ya ce wattin wazaitun wa tur wa hazal baladil amin. A cikin wani Allah maɗaukin sarki ya bayyana cewa akwai wurare guda uku wanda ya tayar da annabawa a ciki. Attin wa zaitun shine ina? Malamai suka shine Baitul Maqdis, na ka tayar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa Tur Sinin shine mi? Dutsen Turu Saina'a. A nan ne aka yi magana da waye? Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa hazal baladil amin shine wani gari? Makka. Ana aka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kisa wa'annan wuraren suna da wato albarka da kuma girma a wurin al'umman musulmi. Malaci wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam makasa baina a'da'ihi al'alad min al-mushrikin wa yahud 23 sana yad'uhum fiha ila Allah. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zauna a garin Makka a tsakankanin mafi ƙiyayyen mutane da shi tsawon shekara nawa? 23, yana kiran su zuwa ga musulunci, zuwa ga addinin Allah maɗaukin sarki. Wa ma'a zalika asamahu Allahu minhum, tare da wannan Allah maɗaukin sarki ya tsare shi daga sharrinsu. Wa anzala alaihi tatminan li khatirihi, kuma Allah maɗaukin sarki ya saukan mai saboda bashi haƙuri da lallashin shi da tausaye zuciyarsa. Wallahu ya asimuka minan nas. Cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ka damu da duk wani abu da suke shirya ma, domin Allah ne zai kare ka daga sharrin mutane. Me amfanin ka wannan gabar? Domin a cikin siffa Attaura ta ce duk annabin da ya zo ya yi wa Allah ƙarya, me za a yi? Yuqtal, kashe shi za a yi. Ashe tsawon wannan shekarun yana yin da'awa, da ba gaskiya yake ba, me za a yi? Za a kashe shi. To amma sai ma Allah ya sauka mai da me? Tsaro, ya bashi protection. Cewa wallahu ya asimuka minan nas. Akana yujizullahu wa huwa alqadiru ala kulli shay'in an yu'aqiba man yansibu ilayhi ma lam yaqulhu wa huwa allazi qala. Shin ya gagari Allah ne? Allah ba zai iya ba, duk da yake shi mai iko ne akan komai, ya yi wato uquba da azaba ga wanda ya jingina mai ƙarya? Mutum ya shekara 23 yana yi wa Allah ƙarya, Allah ya ƙyale shi, alhali kuma Allah ya ce am yaqulu naftara ala Allahi kadhiban Fa in yasha Allahu yahtim ala qalbika wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi innahu alimun bi dhati sudur. To am yaqulu naftara ala Allahi kadhiba, wai suna cewa shin koko ya kirkir ƙarya ne ya jingina ga Allah? To ai idan haka ne, fa in yasha Allahu yahtim ala qalbika, da haka ne in Allah ya gana ma sai ya rufe zuciyarka, wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa, sai Allah ya goge wannan ƙarya ya ɓata ta, sai ya tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, domin shi innahu alimu bi zati sudur, masani ne ga dukkan abin da yake wato cikin zukata da abin da bayi suka ɓoye shi. وقد أخبرنا هذه البشارة عن علامة التي نعرف بها صدق النبي من كذبه. Mala ya ce wannan alamomin da suka zo a cikin Attaura sun ba mu labarin alamomin da ya kamata mu gane annabi na gaskiya da annabin ƙarya. Wahiyar ikhbar bima sayati, shine cewa annabin gaskiya zai bayar da labarin abubuwan da za a yi nan gaba wanda ba su faru ba. وقد أخبر النبي عليه الصلاة والسلام عن أشياء كثيرة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da labarai abubuwa masu yawa. Fa hadathat kama akhbara anha, kuma sai suka faru kamar yadda ya bayar da labari, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wa minha ma la yanfa'u ma'ahu al-hadath wa takhmin. Cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari akwai abun da baya ko karɓan mutum ya dinga jayayya ko ɓoye shi ko ya ce ba a yi ba. Kamar me? Kal ikhbar bi anna rum sayaglibuna ba'da an qaharahum al-fars qaharan shadidan hatta kadu yahtaluna al-qastalaniya asmata malikihim. Kamar labarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da cewa za a rinjaye mi Rumawa a lokacin da Farisa da Rum kaman ka ce Amerika ce da Rasha, su ne super power a duniya, ƙasashen da idan sun ɗaga hannu kowa sai dai ya saurara. Don sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, su ga yawan kuma ga ƙarfi. Kamar yanzu ne wani malami ya zauna, kan misali da Sani Rijiyar Lemo, babban malamin hadisi, sai ya ba da labarin cewa Najeriya za ta rinjaye Amerika nan da shekara 20. In aka ta masallaci ya za a yi ce kai malam da yau kan ya sha kwana. Ganin ake. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labarin cewa fa Farisa da Rum da kuke ga yau ma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha'u. Farisa musulmai ne? Rum musulmai ne? Eh? Rumawa wani addini suke yi? Eh? Kiristanci. Farisawa fa? Eh? Bautar wuta suke, maguzawa ne, bautar wuta suke. Akwai musulmi cikinsu? Akwai wanda ya ce Allah ɗaya ne? Akwai mai sallah ko daidai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To sai Allah ya ce fa yawma idhin yafrahul mu'minuna. A lokacin da Rum suka ci nasara akan Faris, mi mu'minai za su yi? Za su yi murna, za su yi farin ciki. Da mi? Bi nasrillahi, da nasarar da Allah ba mi Rumawa. A ya kamata mu yi tunani, to me alaƙar musulmi da Rumawa? Eh? Shine dinis samawi. Shine mi? Dinis samawi. Domin sun can maguzawa ne, ba su ma yadda da akwai Allah ba, ba su yadda da ana aiko wani annabi ba, ba su da cewa akwai wani littafi da Allah ya aiko ba. Domin sunan duk sun yadda da mi wa'annan abubuwa din, amma ba su yadda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yake nuna ma cewa shi musulunci kullum abin da yake so shine ka yi wala'i, Ka nuna so da ƙauna ga wanda yake shine naka musulmi kai tsaye. In baka samu musulmi na kai tsaye ba, to sai ka samu wanda ya fi kusa da kai ta wata alaƙa. Wanda ya fi kusa da kai ta wata mi? Ta wata alaƙa. Wannan fa ana magana kan khairul bariya, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Arna biyu, kafurai biyu suna faɗa, suna nuna ma juna yatsa, amma yanzu su hankalinsu ya koma ga wa'annan kafurai, suna sun samu rinjaye ga wa'ancan, saboda alaƙar su ta mi? Su sun yadda da littafi daga sama da manzo daga sama, sun yadda da Allah. Su kuma yana ba su yi ba, ba su yadda ba. To kullum haka abin yake. Yan akwai fari kalkai mi ka ɗauka. Kamar mai sai da goro ne yanzu, in ya zo ga goro fari kal, ga fari da ja, ga ja, wani kake so? Fari. In babu shifa ko kuɗinka ba su kai ba, mai fari da ja. In aka rasa fa, to sai a ɗauki ja, saboda me? Babu yadda za a yi. Saboda haka magana ta gaskiya, idan bari in ba da misali, abinci ne aka dafa, shinkafa ce mace ɗaya ta dafa ta yi tuwo, sai aka yi miya iri biyu. Miya to cikin wuri ɗaya an ka tuka shi, an kai komai, ga yanan, ga miyar kuɓewa, ga miyar alayyahu. Miyar kuɓewa ƙashin miyar da an kasa na rago ne, ta alayyahu kuma na alade ne, amma duk tuwon iri ɗaya ne. Wanda za ka ci? Eh? Saboda haka musulmi da musulmi shine na musulmi. Magana guda, ba magana jam'iyya, ba magana mai gida, ba magana kudu, ba magana arewa. Duk lokacin da maƙiyinka ya fito ya ce shi bai son kaza, bai son musulmi da musulmi, to kai kace ba son musulmi da musulmi, kai me kai? Sannan kuma kana ganin nasara guda biyu, da wanda yake da uwa da uba a cikin gida da wanda ke da uwa bai da uba, suna ɗaya? In muka yi wannan musulmi da musulmi, in Allah ya ƙaddari ɗayan ya tafi, waye shugaban ƙasa? To shi wancan bayan Allah nan su muke siyasa da su, su muke kasuwanci da su, su muke auratayya da su, su ne in ka je ƙasar su ko ina masallaci ne namu ko nasu. Su kuma wa'yancan hayar wurin da za ka yi sallah ma fitina ce da bala'i. Shekaran jiya ina last week ina magana da wani yana zaune Imo, ya ce malam billahi lazi la ilaha illa huwa, daga 2022 January zuwa 2023 January an kashe ɗan arewa ya fi 100 a Imo, ba gaira ba dalili. Ya ce wallahi 'yan Sokoto sun yi mutum 30 a ciki. Haka nan kawai za su yi to wani lokaci shegantakar su, ya hito da tsiran shi a halbe, ya fito da kaza a halbe, shi kenan ba abin da za a yi. Su sa kashe Sardauna, su kashe Murtala. Mu za mu koma ba inyamurai da kanmu mu ce inyamurai ba su mulkin Najeriya. Yarbawa sun yi mun gani, sun yi ɗaya, sun yi biyu mun gani. Suka su ne abokanin zamanmu. Ka aji maganar saya jifati da mai gida da komai, kana da sanatanka, kana ɗan majalisa, kana da gwamnanka, amma ka kalli maslaha amma maslaha diniya. Duk wanda zai ce ba wani muslim muslim, to wannan kama kana cewa ba masallaci ne. Sannan kuma tiket guda biyu mutum biyu ake zaɓa, ko ka yadda ko baka yadda ba, da gwamna da shugaban ƙasa. Duk kirkinka ko kai waye baka ta ya INEC ta sa jam'iyya kake takar shugaban ƙasa ko gwamna baka da mataimaki. Yana yiwa?
Ka duk wanda ya zaɓi shugaba tare da mataimaki ya zaɓe shi. Wannan a constitution haka yake, kuma a musulunci haka yake. Tun da ba su rabuwa, to dole su ne za ka zaɓa. So in za mu ce da gidan wasu gara gidanku, gidanmu shine musulunci, ba arewa ba. Kahin arewa musulunci shine mi? Shine gidanmu. Saka in namu za mu yi, musulmi za mu yi. In ƙabilanci za mu yi wanda annabi ya hana mu, to sai mu ce ɗan arewa za mu yi, sai mu je can mu samu sakamakon ƙabilanci. Allah ya ganar da mu. Malam ya ce fal ikhbaru idan bi anna rum sayuradduna ma fuqida minhum ba'da bid'i sinin la yakunu illa min indillahi. Labarin cewa su Rumawa bayan an rinjaye su za su dawo su rinjaye waɗansu, to wannan fa labari ne wanda ba ya samu shi daga wurin wa? Sai daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Manzon Allah a karan kansa ba zai kirkira wannan labarin ba, kuma sai gashi mi? Sai gashi abin ya faru. Walizalika istagrabahu jiddan ba'd al-mushrikin min Quraish. Shi ya sanya Quraishawa, mushrikan Quraishawa suka yi mamakin abin, suka cewa kai, wannan ai zuƙa ta mallaci, ya za a yi a ce wai wannan abin zai faru? Domin saboda ƙarfin wato imanin musulmi, wa rahana ala zalika Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sai na Abakar da ya ji ana kace na ci, sai ce me kuke yi wa mamaki? Wai mutumin ka shine ya ce kaza. Ce to in kun ga haka ba zai yi ba, ga doki kaza na sanya, in abin bai faru ba na baka shi. Dama irin wannan ta faru lokacin da aka yi Isra'i da Miraji ko? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid haram ila masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu. Aka zawo aka kwankwasa ma asana bakar gida. Lafiya ce, zo ka je. Me yake faruwa? Ce kai dai zo. Ai wanda ya mutu ake yawa ƙarya. Ce yanzu tafiya kwana nawa ake yi daga Makka zuwa Baitul Maqdis? Ce kwana kaza. Haka sani ya ce to yanzu Muhammadu ya ce wai jiya ba an rabu shi da dare an gama hira, wai an je shi Baitul Maqdis kuma ya dawo. Sai ce shi ya faɗo ne? Sai ce wallahi ko gaskiya ya faɗa, da gaskiya ne. Ka ce a me yake damun ka? Ya ce a ni fa imanin na yayi da shi na gasganta shi ne bi khabarin minas sama. Kullun zomin yake bayan mu ba sai ce Allah ya ce kaza daga sama ta bakwai. A wanda ya ce ya te kilomita 1000 cikin minti 1, don ya kilomita ya mi kilomita 10 cikin minti 1, akwai mamaki. Suka ce kai dai Abubakar al'amarin ka wuce gona da iri. To shi sai an dakar ya gasganta kawai, lokaci na zuwa sai gashi abin ya faru. An yi faɗan kaza ya faru, ta dawo rashi ya juye da mujiya. Fa yau ma izin ya farahul mu'minuna bi nasrillahi. Kiristoci sun samu nasara. To ina ga muslim, muslim ya samu nasara. Mu dai fatan mu in Allah ya ba su ya musu jagora, ya sa su yi abin da ya kamata su yi. Amma dai duk yadda naka ya lalace shine naka. Waƙar haƙaƙa Allahul khabara fastahaqqa as-siddiq rahan. Saboda haka lokacin da abun ya faru, suna Bakar ya ce na sanya kaza, wani ya ce shi ma na sanya. Abun yana faruwa sai suna Abubakar ya tashi da wannan wato kyautar. Wa hadha qalilun min kathirin sayatika tafsiluhu insha Allah ta'ala. Mala ce wannan kaɗan ne daga cikin abubuwa masu yawa wanda bayanin su daki daki, dalla dalla zai zo ma insha Allah. Wa rawa Qadi Iyad fi Shifa, Imam Qadi Iyad ya kawo a cikin Ashifa, anna Ata bin Yasir, to Ata bin Yasir sa'ala Abdullah bin Amr bin al-As, Ya tambayi Abdullahi bin Amr bin As an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, dangane da sifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ya ce ajal, ce ƙwarai kuwa, wallahi innahu la mawsufun fit tawrat bi ba'd sifatihi fil Qur'an. Yace lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an sifanta shi a cikin Attaura da wasu daga cikin sifofin da aka sifanta shi a cikin Qur'ani da su, cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan illahi bi iznihi wa sirajan munira, cewa annabi ne na Allah kuma manzo wanda yake zai yi shaida ga mutane, zai yi wato bushara ga wanda suka yi aikin kirki, to za su samu sakamako mai kyau, sannan kuma zai yi gargaɗi ga wanda suka yi mummunan aiki, to idan suka mutu akan wannan za su haɗu da mummunan azaba ta Allah maɗaukakin sarki. Wa hirzan lil ummiyina, sannan kuma shine wanda yake wato katanga ta kariya ga ummiyin. Ummiyin su ne mutanen da me la yaqra'una wa la yaktubun. Wato Allah alhakim ne, sai ta da annabiyul ummi fil ummatil ummiyya, ya tayar da manzon da bai taba zuwa makaranta ba ko ta awa ɗaya ya koyi karatu ko rubutu, kuma bai taba iya karatu ko rubutu ba, kuma a cikin al'umman da ba ruwansu da karatu, ba ruwansu da rubutu, domin ya ba shi saƙo karantacce rubutacce wanda zai gagari duniya baki ɗaya. Ta kan sai mu'jiza al-khalida al-baqiya ala wajhi dahar, kan ce abu muriya ta tashi ba wanda zai iya zuwa da kwatankwacin shi. Shi sa duk faɗan da ake da musulunci, duk makircin da ake musulmi duniya, an ban musu ƙur'ani yadda yake. Ƙur'anin da yake hannun ba Amerika shi ke hannun wanda yake China, shi ke hannun ke Thailand, Saudiya, nan Afirka, Najeriya, duk ƙur'ani iri ɗaya ne. Saboda me? Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ɗauki alƙawalin tsare alƙur'ani mai girma daga wurinsa. Anta abdi wa rasuli, kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kai bawa na ne kuma manzona ne. Wannan ko shi na yake zuwa cikin Ƙur'ani ko kan manzon Allah da su Annabi Isa ko alaihi salatu wassalam. Lokacin da Nana Maryam ta shigo cikin gari da goye da Annabi Isa, me aka ce mai? Me aka ce mata? Ya Maryam, Laqad ji'ti shay'an fariya, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in ma kanat ummuki baghiya. Mitai fa asharat ilayhi, qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Me ya fara cewa? Qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Kaga ga ubudiyya ta hito, ga risala ta fito. To duk annabawan Allah haka suke, bayan Allah ne kuma masu isar da saƙo jekadu na Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa aka hana algulu ko aljafa dangane da haƙƙin manzannin Allah alaihi musallatu wassalam. Sammaituka almutawakkil, na mu'amala ba. Almutawakkil sunan waye? Manzo Allah sun sa cikin ingantattun hadisai na Bukhari ko fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Amma me zaka yi? Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wala sakhaban fil aswaqi, sannan kai ba mutum ne mai hayaniya a kasuwa ba. An ji murya ce awa ne ne. Ka shiga cikin mutane, kana shiga ne cikin ladabi da wato yanayi mai kyau. Wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a. Sifar manzo Allah cikin Attaura shine baya muna, baya ra mummuna da mummuna.
Saɓanin Bahaushe da yake cewa wanda ya ma kan kara kai mai nami na ice, a na ya saba wa addini. Wanda ya ma kan kara mai asu ya so kai mai na 'yan naira 10. In ya gagara kuma sai ka yi mi, sai ka kai mai kan kara ɗin, in dole sai ka rama ɗin. Wala illallah Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da Allah maɗaukin sarki ya tsayar da addinin musulunci, ya cika musulunci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Har sai da mutane suka yi furuci, suka ƙudurta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaftahu bihi a'yan al-umya wa adhanan summa wa quluban gulfa. Kuma Allah ya yi alƙawarin ta hanyar wannan annabin zai buɗe idanuwan da sun ka makanci, zai buɗe mai kunnuwan da sun ka kurmance, sannan zai buɗe zuciyar da ta rufe. Ma'ana Allah maɗaukin sarki zai amfani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya mutane da idon basira da kunne mai ji da zukata masu karɓa, su karɓi abin da yake alkhairi, su yi kuma abin da yake shine addinin musulunci. Allah maɗaukin sarki ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ba mu ikon bin sunnarsa, ya ƙara mana son sa da ƙaunarsa da yin koyi da addinin da ya zo da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kule addini ce, amma a musulunci ba a siyasar fati, ba a siyasar mai gida, ba a siyasar neman amfani. In wane ya samu zan samu kami kaza, ko zan samu kwangila, ko za a yi da ni. Ba a siyasar ɓangaranci, ɗan kudu ne ko ɗan arewa. Ba a ta ƙabilanci, wannan bahaushe ne, wannan ba bahaushe ba ne. Duk musulunci bai da wannan ba. Abin da ake ana kallon dacewa da cancanta. Dacewa da kenan mutumin ɗan Najeriya na kirki, musulmin kirki, ba zai ce kowa mutum zaɓe biyar yake yi ko shugaban ƙasa, gwamna, sanata, ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha ko. To in ka zaɓi fati ɗaya, wannan yana cewa kana da wata manufa ta banza. Don bai a ce duk fatin kan su ne mutanen kirki, a nan ba mutumin kirki ko ɗaya. In kana so a gane adalcinka, za ka yi wake da shinkafa. Ko ina ka kalli mai dama-dama ko na kirki ka zaɓe shi, ba ta la'akari da fatin shi ba ko ƙabilar shi ko yankin shi ko abin da za ka samu ba. Kai maslahar ka shine inda addini zai samu ya ci gaba, ƙasa ta bunƙasa, shine kawai manufarka. Da kayi siyasa don ka samu wani abu, to ka shiga ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham. Manzo Allah ya fassara, za u minha radiya wa lam yuta minha sakhida. In kana siyasa kuɗi ko ta samun wani abu, to manzo Allah ya ce tir da kai, Allah kwadaranka. Kuma kana da babbar azaba wurin Allah dan kana cikin masu shugaban baya don ka samu duniya. Da kuma mafi yawa kaskanci mutum yake samu, ya tura mota ta bashi da me hayaki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya da taimako, amin. Malam, ina da tambaya kamar haka. Don Allah malam, ina neman ƙarin bayani akan bambancin annabi da
Akwai lokaci. Nabi da manzo, insha Allah in mun zo sati mai zuwa kafin mu fara karatu za mu amsa wannan tambaya din.